أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, za mu ci gaba muku da fassarar mafarki na tsarki, wanda a cikin littafin Tafsirul Ahlam na Sheikh Muhammad Ibn Sirin a yi magana cewa a cikin tsarki za a ambaci kaciya farko, kuma mun yi fassarar mafarkin kaciya. Yanzu abin da yake cikin tsarki abu na biyu shine aswaki. Malam ya ce wasiwaku min alfitrati aidan, ya ce aswaki yana daga sunna. Kuma kamar yadda ya ce wal iktitanu min alfitrati, nan ma sai ya ce aidan, kamar bature ne ya ce ma again. To ya ce wa hadhihi ru'ya Ahlus sunnati, ya ce wannan mafarki ma na aswaki to mafarki ne na Ahlus sunna. A sai Ahlus sunna, dan sunna shi ke mafarkin aswaki. Yawwa, famar ra'a annahu yastaka, wanda ya mafarki ya ga cewa yana aswaki, fa innahu yakuna muhsinan ila qaribihi, to wannan zai kasance mai kyautatawa zuwa makusantansa. Yawwa, wasilan li rahmihi, kuma zai zamo mai sada zumuntan makusanta ƴan uwa. Malam ya ce fa in ra'a annahu yastaka bi shay'in najisin, idan mutum ya yi mafarki sai ya ga yana aswaki da abu wanda yake najasa ne abin, fa innahu yunfiqu malan haraman fi da'atin. To wannan in kai mafarki kai kana aswaki da abun sandan da yake najasa ne, ko ka cuɗanya da wani ruwa wanda najasa ne ruwan, to fa innahu, in nace ruwa ina nufin abu liquid haka, ba wai dole sai ruwa zalla ba. Wani zai iya cewa to akwai ruwa najasa ne, eh akwai in ya cuɗanya da najasa. To shine malam ya ce yunfiqu, fa innahu yunfiqu malan haraman, to wannan mutumin zai ciyar da dukiya na haram fi da'atin, a aikin da'a. Misali zai ɗau dukiyar shi wacce ya samu da haram ya ba da a je aikin hajji, ko ya gina wani masallaci ko makaranta, kuma dukiyar ta haram ya same ta. To shine sai ya yi mafarki ya ga yana aswaki da abu wanda yake najasa ne, sanda na najasa ko wani abu makamancin haka. Yawwa, wa man ra'a annahu yatawadda wudu'a lis-salat, wanda ya mafarki, to kaga malam ya ciru daga ainihin aswaki ya zo maganan alwala, tunda dama ai magana ne akan, muna magana ne series ne akan babi ne kusan da guda a tawilin tsarki. To wa man ra'a annahu yatawadda wudu'a lis-salat, wanda ya mafarki ya ga yana alwala kuma irin alwalan sallah, fa innahu amanan min Allah ta'ala, to wannan zai sami aminci daga Allah maɗaukakin sarki. Wa man ra'a annahu junubun, wanda kuma ya ga yana da janaba, fa innahu yusafiru, wannan zai yi tafiya, wa yatlubu hajatan, zai kuma nema wata buƙata a tafiyan. Wa man ra'a annahu iktasala, to mun zo maganan wanka, wanda ya mafarki ya ga yayi wanka, fa innahu yaqdi hajatahu, wannan zai biya buƙatansa. Wal iktisalu, shi dai wanka a mafarki ya ɗaharu zunuba, yana tsarkake zunubai, wa yakshiful humuma, kuma yana yaye baƙin ciki in kai kana wanka. Wa man ra'a, wanda ya mafarki ya ga annahu iktasala, yayi wanka, wala bisa siyaban jadidan, bayan yayi wanka sai ya sa sababbin kaya. To malam ya ce fa in kana ma'zulan an wilayatihi, idan wannan mai mafarkin ya kasance yana cikin wani, yana kan wata matsayi ko wani position sai aka cire shi, to ruddat alaihi, za a dawo mai da matsayin. In ma sarki ne aka cire sai ya mafarki ya yi wanka ya sa sabon kaya, to sarautar shi za ta dawo. In ma wani ɗan siyasa ne ko wani ma'aikaci dai da makamantansu. Wa in kana faqiran, in kuma talaka ne yayi wannan mafarki ya ga yayi wanka ya sa sabon kaya, asara, zai samu dukiya, tarin dukiya, wagana, kuma zai samu wadata. Wa in kana masjunan, in kuma wanda yake cikin gidan kurkuku ne ya wannan mafarki, kulli sabilahu, za a bashi freedom, za a sake shi. Wa in kana maridan, in kuma mara lafiya ne, shi wannan zai sami lafiya. Wa in kana tajiran, in attajiri ne, qad kasadat tijaratuhu, wanda fataucinsa za ta yi tsororuwa, zai samu wadata kenan, zai samu kuɗi.
A ainihin fataucinsa. Aw sani'an, ko a'a, in wani mai sana'a ne wanda qad ta'azzarat alaihi sana'atuhu, wanda sana'arsa ta wuyatu a gare shi, sai irin wannan mafarkin, to istaqama amruhuma, zai a waɗannan za su tsayar da al'amuransu, wa jaddada lahuma amran, kuma za a cika musu al'amari fi atammid daulati, a cikin daula, wato za a komi zai dawo normal kenan, yawwa. Wa in kana saruran, in mutum bafanji ne, hajja, wannan zai je aikin haji. In mutum bai taɓa aikin haji ba sai ya mafarki, kuma baya daga cikin wa'incan mutanen wanda aka lissafa, sai ya mafarki ya ga yayi wanka ya sa sababbin kaya, to wannan zai je aikin haji insha Allah. Wa in kana mahmuman, in kuma yana cikin wani hali na baƙin ciki ne wannan mafarki, farijallahu hammahu, Allah zai yaye baƙin cikin shi. In kana madiyunan, in ana bin shi bashi ne, qadallahu dainahu, Allah zai biya buƙatansa. La'anna Ayyuba, malam yana so ya kafa maka hujja ne akan wannan fassarar nashi na wanka. Yace la'anna Ayyuba, domin shi Annabi Ayyuba alaihi salam, inaktasala, lokacin da ya wanka, wala bisa siyaban jadidan, sai ya sa sababbin tufa, wa haballahu lahu ahlahu, sai Allah ya dawo mai da iyalansa, wa masalahum ma'ahum ko wa mislahum ma'ahum, da ko misalin waɗannan iyalan tare da shi. Wa dhahaba hammuhu, Annabi Ayyuba baƙin cikin shi ya tafi, wa saha jismuhu, jikinsa ya lafiya. Shine dai za ku ji Qur'ani yana ce mana wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Lokacin da ya tuna Allah ya yi addu'a ya ce kai ya Ubangiji, cuta ya same ni, ba cuta ya same ni kuma kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah ya ce fa ajabna lahu wa kashafna ma bihi min durri. Allah ya ce sai muka amsa ma Annabi Ayyuba a ainihin wato addu'ansa, muka yaye masa ciwon da ke damunsa. To malam ya ci gaba da cewa fa in ra'a annahu iktasala wa labisa siyaban khalqatan. To wani juyin kuma idan mutum ya yi mafarki sai ya ga ya sa tsohon tufa, fa innahu yadhhabu hammahu. To wannan ya yi mafarki ya yi wanka amma kayan da ya sa ba sabo ba ne, tsoho. Kun ga wancan kaya ne aka sa sabo, wannan kuma tsohon kaya ne. To malam ya ce fa innahu yazhabu hammahu, to wannan baƙin cikinsa zai yaye, wa yaftaqira, amma kuma zai talauce. Allah ya kiyaye. Wa man ra'a annahu yaktasila, wanda ya mafarki ya ga yayi wanka, illa annahu lam yatimma iktisaluhu, sai dai wankan bata cika ba, yayi wanka ya fara wanka kenan kawai sai ya farka ko bai gama wankan ba. Wa lam yatimma amrahu, to al'amarinsa bai cika ba. Wa lam yanal ma yatlubuhu, kuma ba zai samu, lam yatimma amrahu, al'amarinsa ba zai cika ba, duk abin da yake ciki to ba zai cika shi ba. Wa lam yanal ma yatlubuhu, kuma ba zai samu abin da yake nema ba a daidai lokacin da ya irin wannan mafarkin. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. A nan za mu dakata muku a mafarki, sashen mafarki na tsarki. Kun ga a nan mun fassara mafarkin aswaki, mun fassara na alola, mun fassara na wanka. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku fassarorin mafarkai daga littattafan magabata. Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan bidiyon namu wanda ya haɗu da shi a YouTube kenan. Sannan kuma ku yi like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment, da sannu insha Allahu za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.